Kotu ta yanke wa 'yan ƙungiyar IS 17 hukuncin kisa a Libya. Mata mafarauta sun shiga yaƙi da 'yan bindiga a jihar Taraba. An kashe tarin 'yan bindiga da sojoji 13 a yayin arangama a jihar Zamfara. Yayin da Argentina ta ayyana yau a matsayin ranar hutu don murnar lashe kofin duniya.
Ku iya danna subscribe da ƙararrawa a shafinmu na Fara'a TV a YouTube domin sanar da ku da zarar mun ɗora shirye-shiryenmu. Kazalika a shafin Facebook da Twitter za ku iya kasancewa da mu a kowane lokaci a Fara'a TV domin ganin dukkanin labaran da muke wallafa muku a kowane lokacin.
To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci da muke kawo muku cikakkun labaran duniyar Fara'a TV na wannan rana. To sai ku biyo mu domin jin cikakkun labaran tare da ni Ashiru Lol na goma ruwan ɓaure. Wata kotu a Libya ta yankewa wasu 'yan ƙungiyar IS 17 hukuncin kisa. Dukkaninsu an same su da aikata laifuka a lokacin da masu iƙirarin jihadi ke da ikon yammacin Sabarata. Ofishin babban mai shari'a na ƙasar ya ce mutanen na da hannu a kisan mutane fiye da 50 da kuma sace wasu gwammai. Ƙungiyar IS ta ƙwace ikon wasu yankunan Sabrata a shekarar 2014 kafin daga bisani ta ƙwace ikon birnin Sirte, wanda ya zamo matattarar masu iƙirarin jihadin a Libya. Bayan shekaru 2 da ƙwace ikon, sojojin Libya da ke biyayya ga gwamnatin ƙasar suka fatattake su daga birnin. Mata mafarauta a jihar Taraba da ke Arewa maso gabashin Najeriya sun bi sahun takwarorinsu maza wajen yaƙi da 'yan bindiga a jihar. Jaridar Daily Trust ta ruwaito cewar matan sun haɗar da masu aure da kuma marasa aure. Matan sun ce sun shiga a dama da su a yaƙin ne saboda su taimakawa maza wajen murƙushe 'yan bindigar da suka addabi jihar. Matan sun ce ana kashe mutane maza da mata har da yara a wasu sassan jihar, yayin da ake sace wasu ciki har da matan aure da 'yan mata, sannan a yi musu fyaɗe musamman a yankunan Karim Lamido daga Sol da kuma ƙaramar hukumar Bali. Matan sun ce irin waɗannan abubuwa da ke faruwa ne ya sa su shiga cikin ƙungiyar mafarautan da ke yaƙi da 'yan bindiga a jihar. Sun ce suna da ƙwarin gwiwa kuma ba sa tsoro, don haka a shirye suke su shiga cikin yaƙin da ake yi don da 'yan bindigar a jihar ta Taraba don murƙushe su. Adadi mai yawa na 'yan bindiga da kuma sojojin Najeriya 13 sun mutu a wani lugudan wuta da dakarun sojoji suka shafe kwanaki suna yi a maɓoyar 'yan bindigar da ke jihohin Zamfara da Bauchi. Shaidun gani da ido sun bayyana cewa sojojin da 'yan bindigar sun gwabza faɗa a yankin Ɗan Sadau da ke ƙaramar hukumar Maru ta jihar Zamfara. A cewar shaidun, yayin lugudan wutar sojin, an yi asarar tarin rayuka na fararen hula da ba su ji ba su gani ba, waɗanda harsasai suka cin musu lokacin da 'yan bindigar suka fantsama cikin jama'a. Tun farko mayaƙan sa-kai ne suka farmaki 'yan bindigar da suka yi wa yankin ƙawanya a baya-bayan nan gabanin samun taimakon soji. Wata majiya ta ce yayin lugudan wutar sojin, mutane 69 suka mutu a Mutunji da wasu 27 a Malele, kana wasu shida a Ɗan Sadau, yayin da ake da tarin mutane da aka gaggauta miƙa su a asibiti don karɓar kulawar gaggawa. A cewar bayanai, sojojin saman Najeriya sun yi amfani da salon jefa bama-bamai ta sama wanda ya kai ga nasarar kashe tarin 'yan bindigar, inda a Mutunji kaɗai aka ƙirga gawawwaki 180, ko da yake an kashe sojoji 13. Wani mazaunin garin Ɗan Sadau mai suna Bilyaminu ya ce a yankin su akwai mutane 73 da harin ya shafa waɗanda ke kwance a asibitin birnin Gusau, yayin da hare-haren suka rushe tarin gidaje da kuma ƙone ababen hawan jama'a.
Hukumar ƙwallon ƙafar Argentina ta ce a yau Talata za ta gudanar da bikin lashe kofin duniya da tawagar ƙwallon ƙafar ƙasar Qatar ta yi a dandalin Obelisk da ke birnin Buenos Aires, inda aka saba gudanar da shagulgulan wasanni a ƙasar. Bugu da ƙari, gwamnatin ƙasar ta ayyana yau Talata a matsayin ranar hutu, inda har bankuna ba za su yi aiki ba don murnar farin cikin lashe wannan kofi mai daraja. Hukumar ƙwallon ƙafar ta ƙasar ta ce a yau ne tawagar ƙwallon ƙafar za ta tashi zuwa wannan dandali na Obelisk don wannan biki. Argentina ta doke Faransa da ƙwallaye 4-2 a bugun fenalti bayan da suka yi tashi wasa canjaras da ci 3-3 a wasan da aka sanya a cikin jerin wasannin ƙarshe mafiya ƙayatarwa da aka taɓa bugawa a gasar kofin duniya. An tasowa da murna a faɗin Argentina sakamakon lashe wannan kofin da tawagar ƙwallon ƙafar ƙasar ta yi a karon farko cikin shekaru 36. To duka-duka labaran kenan, a madadin jami'in da ya tace labaran Nura Muhammad Gusau, ni da na shirya na karanto Ashiru Lol na goma ruwan ɓaure nake cewa da ku mu kasance lafiya. Yayin.